Littafin Jinin Jikina, littafin Romantic Story. A cikin babban birnin Maiduguri, ƙabilar Shuwa, zaune yake a gaban wata matashiyar budurwa wanda ta rufe fuskarta da niƙab. Yanayin zaman da ya yi ya isa ka fahimci cewar wani abu ne yake nema ido rufe. Cikin tsantsan kwantar da kai da neman cikar burin shi ya ce, "Don Allah ki taimaka ma rayuwata, ki sani ke ce jinin jikina, sam ba zan iya jure rashin ki ba a tare da ni ba. Ki daure ki karɓi soyayyata a gare ki domin ki yi jihadin ceto rayuwata." Ya faɗa idon shi na ciko da ƙwalla. Shanyayyun idanuwanta kawai ta zuba mishi masu matuƙar haske da ɗauke hankali, amma bata furta ko da kalma ɗaya ba. Kusan minti 15 suna a hakan kafin ta juya kamar wata tarwaɗa za ta bar wurin. Hankali a matuƙar tashe wannan saurayin ya miƙe da sauri yana faɗar, "Kar ki bar ni don girman Allah, ki taimaki rayuwata, kar ki nisanta ni da ke, ki tsaya don Allah," ya faɗa yana buɗe ta. A daidai lokacin da ta kawo wani ɗan kwarido, tsayawa ta yi tare da juyowa tana kallonsa, sai kuma ta saki ƙayataccen murmushi wanda za ka fahimci hakan ne kawai ta ƙwayar idonta. Daga hakan kuwa ta yi shigewarta. Yunƙurawa ya cikin zafin nama zai bi ta, kawai sai ya farka daga nauyayyen baccin da ya ɗauke sa. A zabure ya miƙe zaune tare da dafe kansa da ya ji kamar zai tsage. Shiru yayi yana tunowa da abin da ya gani a cikin baccin shi, wanda ba yau ne karo na farko da ya fara yin shi ba, sai dai izuwa yanzu abin ya fara damun ƙwaƙwalwansa dan ba ƙaramin tsaki ya ja ba. Kana ya saka hannu yana yin baya da lausassun sumar kansa da ta zubo ta rufe mishi fuska. A take ƙwaƙwalwansa fuskarsa ta bayyana mai ɗauke da sihitaccen kyau da matuƙar hankali. Tabbas wannan guy ɗin kyakkyawan mutum ne wanda kallo ɗaya za ka yi mishi ka alaƙanta shi da Turawan Ingila, domin kuwa sak jikin shi kalar tasu ne. A hankali ya zuro da ƙafafuwansa cikin kasalan da ta rufe shi ya nufi bedroom, amma har yanzu zuciyar shi na kwaɗaita masa da son ganin wannan yarinyar ko wace ce, domin tabbas ya yarda ta yi wa ruhinsa kamun kazar kuku. Wanka ya shiga yi, kana ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi da hannun shi yana tsane sumar kanshi. Zuwa zagayen sajensa ya yi wa fuskarsa da take kwance. Mirror ya nufa cikin ɗan kuzarin da ya rage masa yake komai. Mayukan shi ya shashafa wanda suka kasance na kowane part a jikin shi daban, kana ya zaɓa wa jikin shi wani daddaɗan turare mai masifar tsada. Yana gamawa ya ɗauko kayansa ya saka kaya farare ƙal daga rigar har wando, kana ya saka farin takalmi ya fito sak baturensa, domin ya yi wani irin kyau na fitar hankali. Kyakkyawar rigar jikinsa ta ƙaƙƙarfan namiji ta bayyana tsananin kyawunsa. Wayoyin shi ya ɗauka kusan uku da wata 'yar ƙaramar jaka, kana ya fito wani ƙayataccen falo wanda ba komai, wanda komai na cikin shi fari ne. Haka ya sauko zuwa wani falo wanda ya fi wanda ya baro girma, ga dukkan alamu shine general falo ɗin gidan. Komai na cikin shi ya kasance pink colour ne. Cikin sassarfa yake tafiya, ga dukkan alamu sauri yake yi. Yana riƙe handle ɗin ƙofar ya ji saukar muryar wata dattijuwa tana faɗar, "A fita za a yi ne, Aswad?" Ɗan dakatawa ya yi kafin ya juyo a maraice, domin ya san yanzu ne mom za ta ce sai ya yi breakfast zai fita. Shi kuwa bai shirya hakan ba.
Cikin wani ɗan iskan sexy voice ɗin mai ɗaukar daɗin sauraro ya ce, "Mom, I'm not hungry wallahi, but an kira ni ne emergency call a hospital." Ƙarasa maganar cikin ɗan ƙarasowa ya yi. Wani irin murmushi wannan dattijuwar ta yi mai tattare da birgewa, ta ƙaraso wurin shi cikin so da ƙaunar ɗan nata ta ce, "My son, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye, amma ka ci wani abu mana please." "Kar ki damu hakan." Wata ajiyar zuciya ya sauke cikin jin daɗin rashin tsayar da shi da mom ɗin shi bata yi ba. Ya ɗan rungume ta yana faɗar, "Thank you so much, my sweet mom." Yana gama faɗar hakan ya fice daga falo. Cikin sauri ya nufi farfajiyar gidan. Yana ƙarasowa wasu jigida-jigidan ƙartai majiya ƙarfi masu kama da Black America ɗin nan suka taso da sauri suna buɗe mai mota. Wani ya karɓi wayoyinsa tare da 'yar jakar hannunsa, kana sauran suka shiga sauran motocin. A take suka harba a kan kwalta, sun kai su biyar suka mara mai baya. Wannan kenan. Kanuri a cikin unguwar Gargar, wasu mutane ne suka zagaye wuri ɗaya, sai sautin kiɗa ke tashi irin na Ibo, sai ihu ake yi da sowar samari da 'yan mata kamar za a tada wurin. A hankali ta ƙarasa wurin domin ganin me ke faruwa, sai dai abin da na gani ya yi matuƙar bani mamaki. 'Yar matashiyar budurwa ce ke tsakiyar filin tana wata irin rawa mai ɗaukar hankalin masu kallonta. Wani irin juyi take yi da faɗaɗɗun hips ɗinta mai ɗauke da manyan ɗuwaiwayenta. Cikin gwaninta take rawar, wanda ta tada wa mafi yawan samarin da ke wurin hankali. Ihu ake cikin nishaɗi da birgewa, domin kuwa yadda take rawar zaka rantse ƙabilar Ibo ce. Wani saurayi ne ya zo yana janye sauran samarin da ke wurin suna mata liƙi. Ya zo daidai mazaunanta yana cike da iskanci da tsaurin ido, saboda wuce wurin har da doka mata duka a mazaunanta garin liƙa mata kuɗi cikin zallan shaƙiyanci da barkwanci. A zabure ta juyo tare da ware dukkan shanyayyun idanuwanta nan a kan shi. Cikin mugun takaici ta ɗauki hannunta tare da sauke mishi yatsunta biyar da Allah ya bata, wanda ya sanadiyan ɗaukewar jinsa da ganinsa na lokaci ɗaya. Tsit wurin ya ɗauka, masu rufe baki na yi, masu zare ido na yi, domin kuwa kowa ya san wannan guy ɗin a unguwar Gargar ɗan iska ne na gaban kwatance, kuma ɗan daba ne, yana da ƙungiyar ta'addanci wanda suka yi ƙaurin suna a Maiduguri. Sai da ya ɗauki kusan 3 minutes yana dukan kansa yana girgizawa kafin komai ya dawo mishi daidai. Ɗagowa yayi yana kallonta cike da mamakinta da kuma muguwar sha'awarta da ke cin shi, saboda ya kalle ta akwai ƙira ba laifi, akwai tantsa-tantsa na shanunta, ga kuma mazaunanta. "Hanan, ni ce zaki mara?" Mayar da shanyayyen idanuwanta ta yi cikin wani irin ɗan iskan salo mai ɗaukar hankali, kana ta tsuke bakinta tamkar wanda za ta yi kissing, sai kuma ta sake shi ya ba da sautin kana ta tako har izuwa inda yake tsaye cikin wani arnen ɗan iskan sexy voice ɗinta mai narkar da zuciyar mai kallonta. "Ka sani duk iskancin ka ya tsaya a iya inda kake yin shi, amma kar ka kuskura ka ce za ka shiga gonar su Hanana, domin kuwa na fi ka iskanci da fitsara, kuma na mare ka sabida ka taɓa abin da ya fi komai tsada a idon duniya, saboda kowane ɗan akuya ya kalla sanda ka taɓa ni. Idan kana son ci gaba da ganin kalolina na rashin mutunci, Hanan, to ka ci gaba da ɗora idonka akan dukiyata. Idan kuma mutunci kake so, to na baka hannun abota." Ta ƙarasa zancen tana wani Firfito da asalin sihirin ƙwayar idanunta wanda yake ɗauke hankalin mai kallo. Kana ta saki wani lausassan murmushi wanda ya kusan sumar da mazan wurin gabaki ɗaya. Fito Zarto yayi yana juyi a wurin kafin ya yi gurnani ya ce, "Na rantse," a gabanta yana faɗar, "Tabbas na kasance mai sa'a da har zan yi abota da tauraruwa a cikin mata mafi soyuwa a gare ni. Wannan ma wata daraja ce na samu wanda zan dawwama ina alfahari da ita. My people, a taya ni murna mana da samun wannan nasarar da na yi. Yes, babban mutum, sai da kai babban abokin Hanan." A take wurin ya rufe da shewa ana yi ana saka sabon kiɗa. Nan take komai ya hargitse, aka shiga wani sabon casu wanda ya ƙayatar da duk wanda ke wurin, domin fa ba ƙarya Hanan ta yi bala'in iya rawa ta ɗaukar hankali, sai dai ba ta da mutunci ko ɗigo ɗaya, domin kuwa duk wanda ya shiga gonarta to tabbas sai ta gallaza mai azaba tamkar yadda kura ke gallazawa mutum. An jima ana wannan shashewan ba su suka tashi ba sai gab magariba. Kana Hanan da ƙawarta Nazifa suka nufi gidajensu tare da rakiyar Zarto da muƙarrabansa. Wannan kenan. Aswad Clinic Hospital. Tsaye yake a cikin tangamemen ofis ɗinsa, waya maƙale a kunnensa, yana haɗa takardun shi. Daga ganin yadda yake haɗa kayan zaka fahimci ya tashi daga aikin. Knocking ɗin ƙofar aka yi a karo na huɗu. Cikin ɗan ƙarasowa ya janye wayar daga kunnensa, kana ya bada izinin shigowa. Wata dakta ce ta shigo a birkice tana faɗar, "Sorry sir, wallahi wata patient ce aka kawo ta, tana naƙuda kuma CS ne a jikinta har ya buɗe, yaron ma na son ya fito mahaifarta. Please." Tun kafin ta ƙarasa ya kai bakin ƙofar fita daga ofis ɗin. A razane yana faɗar, "A kai ta theatre room yanzu yanzun nan, sauri sir," ya faɗa a taƙaice. Cikin hanzari ta koma ta mayar da mara lafiyan inda ya umarta a kai ta. Tura ta suka yi zuwa ɗakin tiyata. Cikin sauri Dr. Aswad ya shiga ba ta taimakon gaggawa cikin gwaninta da sanin makamar aikinsa sosai. Ya ɓata lokaci kafin ya samu nasarar fidda baby girl cikin ƙoshin lafiya. Haka ma uwar, alhamdulillah, ita ma tana cikin ƙoshin lafiya. Ubangijin Allah ya ba su lafiya. Sai da aka gama komai na tiyata aka fito da baby tukunna ya nufi ofis ɗin shi. Family mara lafiya kuwa kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha sabida farin ciki, sai dai mijinta da mahaifinta tun sun koma gefe jugun-jugun, kowanne da abin da yake sakawa a ran shi. Suna nan tsaye aka ce su zo, dokta na neman su. Haka suka nufi ofis ɗin Dr. Sadiya, tana zaune a kan kujera. Suka shigo, wurin zama ta nuna musu, kana ta ce, "Ku ne yan uwan wa'annan?" Tahir ya ce, "Eh, mu ne likita," cewar mahaifinta. "Ok, gashi nan, ku je ku biya kuɗin aiki," ta faɗa tana miƙa musu wata takarda. Karɓa mijinta ya yi suna kallon takardan ya ce, "Nawa ne kuɗin aikin?" 150,000 ne, ta bashi amsa a taƙaice. Kallonta kawai ya yi. Sorry. Kallon kallon aka yi tsakaninsu kafin Malam Basiru ya ce, "Wallahi ranki ya daɗe akwai damuwa, domin wallahi dukanmu nan babu mai sisi a jikin shi. Don Allah a yi mana afuwa, wallahi gani muka yi za ta mutu, shi yasa muka kawo ta nan, amma a yi mana afuwa mu je mu nemo ko Allah zai sa a dace." "To fa, yanzu malam baku da kuɗi kuma ba ku yi bayani ba har aka yi wa mara lafiya CS? Gaskiya kun bani mamaki. Me yasa wai ku talakawan nan sam baku da lissafi ne? Kanku duk a toshe yake. In ban da rashin lissafi, ta yaya za ku ɗauko mai ciki ku zo da ita asibiti Babu ko sisi. Asibitin ma ta kuɗi. Wannan ai rainin hankali ne wallahi. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.